To, jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Shela, kamar yadda ku sani, ni ne Kamal a cikin fim ɗin nan mai suna A Rashin Sani. Wannan bidiyo na yi shi ne musamman saboda masoyana masu bibiyata a tasha ta Shela Hausa TV 24, musamman masu kallon fim ɗin mai suna A Rashin Sani. Tabbas ina samun ƙorafi da dama, mutane sukan ce me dalilin da yasa aka dakatar da ɗaukan shirin fim ɗin A Rashin Sani. Yau na muku bidiyo zan bayyana muku dalilin da yasa aka dakatar da shirin fim ɗin A Rashin Sani, sannan kuma da dalilin da yasa yanzu aka dawo da shi aka ci gaba da ɗaukan fim ɗin A Rashin Sani. Dalili na farko shine duk wanda ke kallon fim ɗin A Rashin Sani ya san akwai mahaifina, wato Sani Garba SK, wanda ya fito a babana. So kowa ya san cewar Allah ya masa rasuwa, Allah ya ɗauki abinsa, Ubangiji Allah ya gafarta masa. To kusan wannan shine hujja ta farko wadda ya sa muka tafi hutu, bacin jimamin mutuwar da muka yi, sannan kuma muka zo muka yi jimamin ya za a yi mu saita abin ya dawo daidai kan doron da muka ɗora shi. Ma'ana ya za a yi mu maye gurbinsa saboda 'yan kallon mu su gamsu da abin da muka zo musu da shi. To cikin ikon Allah mun samu daidaito da marubutanmu, kuma sun mana rubutu yadda ya kamata, sun gamsar da mu, kuma insha Allah kuma a yanda aka gyara abin nan zai gamsar da ku. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, fi sabilillahi, comment ɗin da kuke yi mana akan cewar kuna jin daɗin shirin nan, so mu ma yakan sa ƙarfin gwiwar ɗaukan shirin, kuma insha Allahu ba za mu gaza ba, za mu ci gaba da kawo muku wannan fim ɗin har sai kun ce mu dakata, kuma na san kuma ba ku ce a dakata shi ba. So wannan fim, kamar yadda kuke cewa fim ɗin A Rashin Sani fim ne wanda yake nishaɗantar da mutane, yake wa'azantarwa, sannan yake faɗakarwa. Tabbas haka ne, akan haka muka gina fim ɗin, kuma sannan akan haka muke ɗauka, kuma sannan akan haka muka ci gaba da ɗaukansa. Ba za mu canza ba. Saboda haka kar ku manta, tashar da muke samu ku fim ɗin nan shine Shela Hausa TV 24. Duk wanda yake bibiyar mu a tashar Shela Hausa TV 24, ba ma fim kaɗai ba, zai dinga ganin waƙoƙinmu wanda muke ɗauka na bidiyo da ɗan hira da muke da jaruman fina-finai. So Allah da duk abubuwan da muke ɗorawa za su ringa gamsar da ku cikin ikon Allah, kuma za ku gamsu da abin da muke ɗora muku. Wannan kenan. Abu na biyu shine fim ɗin A Rashin Sani mun shigo da sababbin jarumai wanda duniya ta sani, duniya take alfahari da su, suke taka rawar gani a fina-finan Hausa. Idan ku duba ku ga jaruman da aka shigo da su ba sababbin fuska ba ne, wanda suka jima suna taka rawar gani a fina-finan Hausa ne. Su ma cikin ikon Allah sun kawo mana gudunmowa ta ci gaba da aikin, saboda su kansu fim ɗin yana gamsar da su, yana nishaɗantar da su kamar yadda kuke faɗa. Tabbas mun zo da sabon salo, mun zo da sababbin aiki, sababbin jarumai, sababbin ma'aikata, komai mun canja shi ya zama wanda ake zamani, wanda ake tafiya da shi zamani a yanzu. Saboda haka fim ɗin A Rashin Sani in Allah da zai ci gaba zuwa muku nan kaɗan ba da jimawa. Fim ɗin A Rashin Sani, kar ku manta, kwanaki sai da muka yi muku bayani akan cewar fim ɗin A Rashin Sani ba za mu daina ɗaukan fim ɗin A Rashin Sani ba. Saboda me? Saboda mu da muna yin fim ne saboda ku. So ku ɗin ma yana gamsa da ku, kuna cewar me, kuna ƙorafi akan me yasa ake tsayawa ba a ɗora muku shi ba. Tun da na fara ɗora fim ɗin nan har ikawar yanzu babu wani mahaluki da ya taɓa min waya ko yi min comment cewar fim ɗin A Rashin Sani ya ɓata masa rai, ko kuma a'a ya kauce daga kan turbar musulunci, ko kuma wani abu na saɓanin addini. So alhamdulillahi na samu wannan yabo a wajen masoya. Sannan babban alfahari na da wannan fim ɗin A Rashin Sani, abin da ya sa ba zan daina yin shi ba, kusan na samu lambar yabo daga ƙasashe da dama, musamman ƙasar Nijar sun yi tattaki sun kawo min award. Wannan award ɗin shi ne tun daga ƙasar Nijar aka kawo wannan award ɗin. So saboda haka na samu jin daɗi kuma na samu kyakkyawan yabo mutanen ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Nijar, babu abin da zan ce muku, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya biya muku buƙatunku wanda kuke so duniya da lahira. Tabbas wannan award na ji daɗinsa, kuma masoya na, masoyan kallon fim ina mai suna Rashin Sani, wannan na san duk wanda ya san ya ga wannan award ɗin na san zai farin ciki. To sannan abu na biyu, akwai award da aka mun. Wannan award ɗin sunansa Amana.
An kawo min wannan award ɗin da ƙasar Saudiya. Wannan award ɗin da kuke gani sai dai shiga jirgi. To saboda haka shi ma babu abin da zan ce Ubangiji sai godiya. Allah na gode maka ko a yanzu wannan fim ɗin ni ya yi min rana, saboda fim ɗin nan ya kai ni inda, kuma ce Allah ya kai ni inda ban yi zato ba. Saboda haka ina mai wa Allah godiya, kuma sannan ina wa ku masoyanmu, ina kuma ina muku godiya. Allah ya saka da alkhairi. So wannan kenan. Kar ku manta, shirin fim ɗin A Rashin Sani fim ne wanda yake da dogon zango, ma'ana series ne, ana yin shi bit by bit, daki daki daki. Abin da muke so da ku shine duk lokacin da kuka mun ɗora fim wanda aka samu kuskure a ciki, ƙofar mu a buɗe take, namban mu tana nan, sai ku kirawo ku yi mana ƙorafi kamar yadda kuke kiran mu kuke mana ƙorafi kuma kuke mana fatan alkhairi. Duk lokacin da kuka yi mana gyara, za ku ga mun ɗauka, muna maraba da duk gyaran da aka yi mana, kuma muna yin gyara daidai gwargwado. Mukan karɓi gyaran ku saboda me? Saboda ku ne abin alfaharin mu. Duk abin da muke ba dan kanmu muke ba, saboda ku muke masoya. Saboda haka babu abin da zan ce kan cika ku da surutu, sai dai ni Nura Shela mai fim ɗin A Rashin Sani